Shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Umar Kani ya gaya wa 'yan Izala yanayin yadda karatun hadisi yake da kuma sauran fannonin ilimi, inda yake bayyana cewa ilimin hadisi ba shi kaɗai ne fanni ba, inda ya kawo sauran fannoni da kamar irin su Alkur'ani, sira da sauransu. Inda ya bayyana cewa duk mutum mai ilimi kuma mai adalci babu yanda za a yi hukunci da abu na ɓangare ɗaya. 'Yan Izala dai sun dage suna kare ɗan uwansu akan maganar da ya yi wanda ake ganin ta saɓa layi akan yanda za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana ko kuma wani babba ma. Amma daga ɓangare guda manya-manyan malamai na ci gaba da wayarwa da 'yan Izala da sauran mutane kai, inda ake ganin cewa kowace magana ce idan ta fito za ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ba. Kamar yadda wannan malami ya kasance yana yi, inda yake faɗar maganganu marasa da.
Zan ƙara jaddada muku wannan magana. Duk lokacin da aka ce abu ya shafi sira ta manzon Allah, ana yaudaran mu a wajen karatu. A karatu na jami'a, duk wanda ya digiri na biyu da digiri na uku, akwai karatu da ake na musamman. Research method ne, amma fi sira. Bincike za a koya maka a cikin tarihin manzon Allah. Kamar da za a maka research a hadisi, research a tafsiri, research a usulul fiqh. Za a nuna muku haka. To a sanda za a koya maka bincike a sira ta manzon Allah, za su lissafa maka masadir ina za ka je ka ɗauko siran manzon Allah. To a nan ne za ka tabbatar da cewa da Bukhari da Muslim da duk hadisan annabi gabaki ɗaya, wannan kutubu na alhadis gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Allah ya sada tare da ni. Duk hadisan duniya ka tara su gabaki ɗayansu, kutubul hadis masdari ɗaya ne. Alƙur'ani mai girma gabaki ɗayansa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul tafsir gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu sira gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul dala'il, dala'ilin nubuwa, dala'ilin nubuwa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu shama'il, ash-shama'il al-muhammadiyya, kun san suna da yawa ko? Masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Akwai kutubul buldan, littattafan da aka rubuta da suke bayanin garuruwa. Misali yanzu labarin Makka, akwai littafi na Imam al-Azraqi wanda ya rubuta akhbaru Makka wa ma ja'a fiha min al-athar, da littafin na ad-Durratu Samina fi akhbar al-Madina, wanda su littattafai na farko da aka fara rubuta akan tarihin Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin birnin Makka. Wayannan suna cikin tafai na tarihi, su ne kutubul buldan. Sannan akwai kutubul adabi, littattafai na adabi ba suna cikin littattafan da ake nemo tarihin manzo Allah. Akwai kutubul shu'ara, na mawaƙa ma ana nemo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. To don Allah idan ka takaita tarihin manzon Allah sirarsa a cikin kutubul hadisi kadai, kai wa annabi adalci? Ba kai masa adalci ba. Sauka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaman kanta take, zaman kanta take. Kuma muna buƙata lalle lalle in za ka yi magana akan abin da ya shafi sira ta manzon Allah, ka faɗi duk abin da kai ga malamin ka ya faɗa na tarjihi da rashin tarjihi, amma akwai abin da ya zama wajibi a kanka. Al-Hafiz Al-Baghdadi, Al-Khatib Al-Baghdadi yana cewa wajibi ne duk malami a duniya ya zamanto ka ɗabbahi al-haziq, kamar mai dafa abinci gwani. Ka san yanzu wanda ya iya abinci idan ya shigo nan sai muka ce masa muna so za mu ci abinci, to zai aiko takarda ce kowa ya rubuta abin da yake so, domin akwai abin da ni in na ci zai bata min ciki. Misali in na ci yaji zai bata ciki, wani kuma yana son yaji, wannan ya sha manja bacin ciki, wani kuma yana son manja, ba haka ba ne? To sai Al-Khatib al-Baghdadi yake cewa wajibi ga malami duk sanda zaka karantar da mutane ka zamanto kamar gwani wajen abinci, ya zamanto abin da kake ba su abin da zai sa su samu lafiya ne, ba abin da zai cutar da su ba. Shi ne abin da yake faɗa. Kuma yake cewa idan malamin ya zo yana karantar da al'amali, shi ne abin da yake shifta ake rubutawa, ya ce shi kuma ya hankali ya kaucewa faɗa wa mutane abin da zai sa ƙwaƙwalwarsa ta samu wahami wajen kasa fahimtar abin da yake gaya musu.
Wannan ka'ida ce ta ilimin hadisi. Duk wanda ya ɗauko littafin hadisi kawai kana karanta dan kayi Bulugul Marami, shi kenan ka zama muhaddisu. Kayi Riyadu Salihina, ka zama muhaddisu. Kai ba muhaddisu ba ne. A kawai kana karanta hadisai ne, kana fasarawa, kana musu tarjama ne. Amma in kana so ka zama malamin hadisi, sai ka je ka karanta littattafai na ulumul hadisi, kuma suna nan.